Ya zama AA. Yawa ne in ya tashi daga wannan ya zama wannan, kaga an warke. Yawa, to shi
To ai ko kariya ma zama lafiya launi. Kuma bai
To kuma dai bai daidai.
Kawai suna cin nama ne.
Yawa, so a gurguje dai, to in wannan ya shi wannan ba, to tunda haka ne, wannan mai kaman donut din yakan iya tafiya smoothly.
Normal.
Smoothly zai dinga tafiya ya zo har wannan capillary beds ɗin, yayi supply din energy, yayi supply din oxygen, yayi supply din food nutrients, yayi supply din hormones da waye duk da cell ɗin, ba problem. An gane? Yana iya yi dukkan su, yana iya yi saboda me? Yana da normal halitta naturally da yake wannan. To amma shi wannan mai siffar sickle ɗin, in yana tafiya fa zai dinga tafiya, zai iya bi duk wannan hanyoyin. To fa idan aka zo nan wurin, wannan ƙananan capillaries ɗin, kun gane? To ba zai iya wuce ba. Kun gane ba? Ba zai iya wuce ba, saboda kai ka zo a bankara haka, wani ya zo a bankara haka, wani ya zo a ɓangare, sai a cushe gaba ɗaya. Shine abin da ake cewa occlusion ɗin. English na occlusion kenan. Ma'ana wani ya zo a bankara, wani ya zo a, sai a samu baso, ma'ana basis, wannan hanyoyin jini ɗin. Occlusive shine cushewar da aka yi a wannan wurin wajen supply din abin, an samu cushewa. Ka gane? Crisis din kuma kwan ubanka da zaka ci bayan abin ya faru, shine ake nufi da crisis. An gane ba? Sai a ce ya samu vaso occlusive crisis. Ka gane?
Wannan kalmar crisis ɗin yayi daidai da crisis na
Oho, ni ban sani ba da, amma na gaya maka dai in an yi faɗa an kwalo ba ake ci, to kwalo ba ke. Amma dai shine vaso occlusive crisis ba. So mostly in ya je supplying, ka gane ai, supplying shine kan cewa to in ya je zai supplying ɗin oxygen da ba da sansu, ba zai iya supplying ba ai. Ka gane? Ba zai supplying food nutrients ba, ba zai supplying ɗin kaman hormones ba. Ka gane ko? Ba zai supplying ɗin wasu, na ce hormones ina nufin hatta irin su prostaglandin wanda suna da function da suke, ka gane ko? Wannan mediators ɗin da suke taimaka wajen wannan shine. To idan ya je in bai iya supplying ba, sai wurin ya cushe, ya kasa kai saƙon, wuri ya cushe, shine za ga mutum ya zo da matsanancin ciwon baya, matsanancin ciwon gwiwoyi, matsanancin ciwon ƙananan gabbai. An gane ko? So za zo da alam sali, za ga chronic waist pain, ka gane ko? Za ga kan excoriating, let me use excoriating waist pain, excoriating joint pain, sannan kuma da smaller joints. Sai ga suna musu bala'in zafi, suna musu ciwo, su yi ta jujjuya ba, suna zo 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 a zauna a tattaka su, a musu waye, a musu waye, a duddoke su, a yi waye, duk dai ba zai ba, saboda already a ka'ida, ka gane ko, akwai sign na inflammation da sign na pain, ka gane ko? Wanda yake in waɗannan da aka yi supply irin su prostaglandin, ka gane, da suke supply abubuwa zuwa cell ɗin, shi cell ɗin ne bai ke wannan tsiyar tashi, sai ya produce ɗin wani abu da zai kan cewa there is pain a wuri. Tunda a maimakon inda sun zo za su iya taimaka, ka gane ko, za su iya taimaka da wasu abubuwa irin su phagocytosis, ka gano, su attracting ɗin wasu kamar alal misali ada, ka gane, abubuwa wanda zo su yi relieving ɗin mutum daga pain ɗin naturally. Kamar yanzu ka gano misali in ka zo ka mare ni, ai zafin ba zai ci gaba ba ko? Ba zai ci gaba ba, zai ragu, saboda kana mari na, shi wannan cell ɗin yana iya producing ɗin wani alama, sai ya produce wani abu da inclusions, sai su nuna. Daga nan sai ka kanta an yi attracted ɗin wasu cells. Su cell ɗin za su taimaka wajen relieving ɗin pain ɗin na wurin, ka gane? Sai su taho da wuri, sai a yi wannan, sai a yi relieving ɗin pain ɗin. To kaga amma shi a mai sikila ba a samun haka, saboda an zo hanyoyin da za a yi supply ɗin wannan abubuwan da zo su bai relieving ɗin pain ɗin babu, ka gane, sun cushe. Sai a ce to ya samu abu da ake cewa vaso occlusive crisis, ka gane? Sai zama pain ɗin kullum yana ƙaruwa, gwiwoyin suna mishi ciwo, ya na sa mai abin da su zo maka asibiti da shi kenan, ka gane? Da ya zo sai ya ce kawai yana crisis, yana crisis, shi kenan. To yawanci tun da haka ne akan ba supply na drugs wanda suke dan sha, sai relieving ɗin pain ɗin ba. Suna zama da irin wasu modi kamar mild analgesics, kamar ƙananan magunguna na rage ciwo, normal ibuprofen, ka gane, Orubel, ka gane, Tabalon da sauransu, duk suka yi amfani da su wajen rage pain ɗin, saboda ma'ana extra supply ne suke samu na drugs, saboda su kuma su je dama already su drugs ɗin yadda suke suna bin hanyoyin da za a je a samu su yi attacking ɗin, ka gane, centers ɗin kenan, inda akwai abu da ake cewa pharmacokinetic, pharmacodynamic, ka gane, wasu abu da pharmacognosis da sauransu. So idan ka bayar ɗin, za su tafi straight inda abin yake faruwa ne, ka gane? Because in akwai pain a nan, ka gane, in akwai pain a nan, dole ne akwai sign na pain.
Zai nuna. Su kuma drugs din suna iya ganewa. To za su bi da hanyoyin da su yi su tafi wurin da wuri, ka gane? So su tafi sai su je su yi relieving din wannan din. Sannan yanayin molecule ɗinsu kuma, yanayin molecule ɗinsu ya yi kankanta fiye da sauran ingredients na jikin mutum da su yi wannan. So yanayin su yi tsalle su fada su yi aiki da wuri yana da sauri.
Malam, kamar irin su
Kun gane aiko? Yawa, to wannan shine na
Kamar irin su pentazocine injection.
Eh, ya danganta da analgesics da kake da shi. Saboda haka, amma dai in ka ɗau pentazocine, ana ba su pentazocine, amma sukan zama yan ƙwaya.
Kamar shekara nawa ne ya kamata?
No, babu shekara, kowane shekara kan yi amfani da, babu limit.
Ana ce kamar irin sai yaro ya kai shekara 15.
Ah, no, pain banza abu ne ai.
Wato shi dai malam mai sikila da taimakon da za a masa shine a masa ƙarin jini ɗin nan.
Yawwa.
Kuma transplant.
Na bone marrow.
Na bone marrow. Bone marrow transplant. Ko kuma ba shi supplement.
Eh, kaman okay, shi mai sikila.
Drugs da za su taimaka masa wajen rage pain.
Eh, rage pain nan ba. Yawa, eh. To saboda haka ne a taƙaice dai wannan shine abin da ake nufi da vaso-occlusive crisis. It's a non-sickler patient presented to the hospital with severe pain around the joints. Shikenan sai a ce mishi kaza, sai a mishi normal treatment na wannan. Ba wai in ya zo, wani zubin ba zai zo da yana cewa da ciwo ba, wani zubin zai zo da gaba ɗaya jinin jikinsa ya ƙare. Ka gane? So kaga wannan ba crisis sunan shi ba, kawai ya zo anemia dai, ka gane, a cikin a mai sikila. In an gwada sai a ga jinin bai fi 14 ba ko 13, ka gane, ko 11 ko 8.
PCV.
Ka gane, PCV din. To saboda ka ga wannan daban, anemia ne, rashin jini ne. Saboda kuma kun san yadda anemia take faruwa a mai sikila ko? Dan na ce muku 120 days ne a normal, to mai sikila 38 days ko 35 days. So in ya faru 35 days kuma ba a iya kara ba, ka zai fada cikin shortage of blood kenan. Wannan an ce shortage of blood shine abin da ake nufi da anemia. So an yi haka shi kenan. To wannan dai shine vaso-occlusive crisis. In ya zo da vaso-occlusive, so saboda haka dole ne sai an yi treating din shi. Na farko an tashi sai a bashi, kun gane ba, sai a ɗaura mishi drip na normal saline. A ɗaura mishi drip na normal saline. Menene vaso-occlusive crisis? Ne mutumin da yake da sikila ya zo dinga complain na ciwo, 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 ciwo. Kun gane ba? To idan ka ɗaura mishi drip na normal saline, shi wannan drip ɗin kaga zai zo ya samu ya narkar da wannan cushewar ta wurin. Kamar abu ne ya cushe, in ka zo ka zuba ruwa ko menene, in abu ya kauri da yawa, in ka zuba ruwa ba zai tsinke ba? Zai tsinke yayi. To saboda haka idan ka tashi in ka bashi drip, drip din zai zo ya narkar da wannan cunkushewar ta wurin. To saboda haka in ya narkar da abun, saboda sai a fara samun exchange da supply na abubuwa. Kun ga?
Sai a sa sai blood transfusion.
Cunkushewa ne yake kawo pain.
Bayan drip sai a sa blood ɗin.
Yawa, an sa drip na farko, a sa drip sai je neutralizing din wurin, ka gane, sai ya zama ya liquidifying nan ce ko in yayi liquidity. To wani liquidity kuma a economics sai su yi fada su ce ai ta laushi kenan, amma dai dibi na shi ne sai ya zama ya narkar da wurin, ka gane, ba za a samu abin da ake cewa hemostasis ba and hemocongestion, ma'ana cunkoso na jini da rashin tafiyar jini. Kaga number one kenan, sai a bashi drip. Number two, sai a bashi allura na kashe zafi. Kun gane ai ko? Sai a bashi allura na kashe zafi. Shine wannan din. Ma'ana abin da nake so a sai first aider concern, duk lokacin da mutum mai sikila ya zo maka complain da irin wannan, da first thing abin da ya kamata ka daura mishi normal saline. Kana daura mishi normal saline, sai ka samu pain relief, sai ka bashi diclofenac injection yake amfani da, sai ka bashi. In ka bashi diclofenac injection, shikenan sai samu relief. Amma kun san su in iska ne already, daman sun yi developing addiction, sun saba, daman sun dogara da irin wannan allurori ɗin. Saboda haka, amma dai da first thing ka manta da shi, to suka bashi diclofenac injection, ba shi wannan, ba shi drip, ba shi diclofenac injection, shikenan. In kana da pentazocine a wurinka, ka sake ka bashi pentazocine, ba problem. An gane ba? Saboda ita pentazocine is a control drug, ma'ana magunguna ne da ba a sai da su a wurare sai da prescription. In ma ka je pharmacy ka ba su a kace a baka pentazocine, ba da zai baka. Amma in ka je da prescription daga government hospital, ka wana musu prescription, za su karɓa, sai sa sunanka, kai sunan mai prescription ɗin, sannan za su baka allura, za kuma su riƙe Yawa, za su riƙe kwa prescription a wurin su.
wannan prescription.
Sannan kai wasa, in kai banza ne ma ba su baka ba. Saboda haka suna kallon ka, suna kallon allura, suna kallon ka, suna kallon allura. To in ka tsorata sai ka ce kai, sai a ce, "No, we don't have it." Ka gane? Za su ce maka babu kenan.
Ba a sayarwa.
Amma in ka je confidently, za su ba su iya saya maka.
But it's a controlled drug.
Akwai wasu wanda masu sun iya ma prescription ɗin.
Eh, ba iya wasu ne matsala ba ai, amma abin da ke faruwa shine in sun je suna yaba kansu ba. Akwai ɗan gidan wani ambassador dan yana zuwa, shi har IV yake ba kansa. Dan gaskiya ba ma ba da ita IV. Ni dai ban taba ba da ita IV ba, ko ba na ba da shawara ba ta IV, saboda narcotic analgesics. Ka gane? Daga an baka cikin ƙaramin lokaci za ka yi bacci. Ban ba baka IV ba ma, IM din ma ana baka za ka yi bacci nan take. Ba kuma dai sedatives bace ba, ba tana sa bacci bane ba, amma narcotic Analgesics ce.
analgesic.
So saboda an ce narcotic shine takan tattara hankalin mutum, kamar giya ce dai kawai. Ka gane?
Na ga yan mayan nan suna fama
Yawan ai kwa san nicotine ai. Yawa, to nicotine ba nicotinic acid ba. Yawa, akwai nicotinic acid. An ce nicotinic acid daban yake da na nicotine, saboda nicotine daban, nicotinic acid daban. Saboda haka mostly nicotinic acid shine kan cewa irin wasu abubuwa da suke janye hankalin mutum sai ga ya zama awake. Kamar alal misali ana samun su a goro. Ka gane? Ana ce a goro akan samu nicotine a goro, ana samun su a taba sigari, ka gane, da sauransu. To ba irin wannan ba. Za a ga duk tsofi wannan da ba da suke kenan. Wani duk tsofin da yana cin goro wai ba sa bacci, ƙarya suke, nicotine suke ci. A san yan ƙwaya ne. Saboda haka shikenan sai tsoho ita gaza maka goro, an jima da gaji buru waye wuce ne, ka gane? To ya bugu, ya bugu. So it's nicotine actually, but amma ba na discouraging din wannan bane ba yau, saboda yawanci ba buguwar ba sa iya ganewa, ka gane? Ma'ana buguwar ba ta kai munzalin da za ga mutum yayi kamar ya sha roka, yayi marisa. So idan aka haka za ga shi, amma to akan bada drip, shine ka bada normal saline saboda yin neutralizing din wurin ba congestion din. Number two shine kan ka bada pain relief. Wannan pain killers din da ake bayarwa, pain killers shine za kan ce akan bada kamar diclofenac injection, akan bada pentazocine injection, wanda wannan su ne. Ba zan je tramadol ba. Tramadol ita ma ana bada ita, tunda dai a makaranta muke ko. Yawa, tramadol injection.
Akwai Injection ɗinta ita.
Akwai tramadol injection, tana zuwa 25 mg, 50 mg.
Kamar ma yana cika ce ko morphine ne ko?
Eh, to kuma dai malam ne ba shi kake da ko dai ko akwai ko kana da abokai na zanfo masu shan morphine.
Ana kasa ne.
Eh, to yes, akan yi amfani da, amma dai advance wannan kenan. Amma these two injections sukan iya taimaka wajen samun sauƙin mara lafiya din. Diclofenac, pentazocine. Yawa, to daga nan kuma shikenan sai a duba level. O amma nan kai a matsayin ka na first aider, kana da drip dai, kana da injection ko, amma ba ka da blood test da za ka yi ka gwada PCV ko. To idan ka ba shi haka, idan ya samu relief kuma sai ka ce to it's better ya je nearby, ka gane, general hospital. Ba wannan shaka mutu ne ake ce mishi ko me ya sunan shi?
Shaka tafi.
Shaka tafi ba, ko akwai babu ne, ko akwai akwai ne. To irin wannan su kaga ba su da wannan ba. Mostly kai advising din shi kai wannan, amma knowing his PCV level is better. But in wayayyen mutum ne, ka gane, zai iya zuwa nearby laboratory sai ya ɗauki, sai a ɗau sample, saboda because ba mu da healthcare facilities kusa da gida din. Kamar yanzu Maraba ba ku da general hospital ko kuna da shi? Yawa, akwai medical center. In ka je medical center za ga ma'aikatan, za ga su kamar suna sai da tumatir a kwando ne yawanci yan gwaya. To kaga irin wannan shine. Kuma duk wannan barin da ake su ba san wannan magana ba. Za ka je asibiti yana warin miyan kuka, yana warin miyan taushe, yana warin koko da ƙosai. That's it, that's how it is. Ban ce ba asibiti bane, asibiti ne. To amma they fail to understand annu yanayin wurin yayi ma asibitin ya musu ƙanƙanta. Ya kamata suna da specialist hospital ne a wurin, ka gani, saboda revenue zai iya generating. To amma dai babu wannan. So yawanci ko da wuraren da ka ji akan cewa wani likita ne wanda yake already ya yi graduating almost like shekara kaza kaza da ta wuce, kuma ba littafi, ka gane aiko in ba littafi kuma za ka manta abubuwa ne. Saboda duk wani anatomy da ake bararwa ɗin nan, kaga in ka tambaye shi kace barar, zai ce maka kai me, I don't have time for this. So saboda kawai ni just sikila sikila. To saboda haka shine sai ya bincika maka. So zai amfani da wannan olden days ne, shi dai yana jin alert duk ƙarshen wata, shikenan, ba problem. But amma for you to know shine ga abin da ya kamata a yi. Zai zo inda mutum yana da sikila, ya zo da matsanancin ciwo na gabbai, to shine kawai na farko a ɗora mishi wannan, ka bashi allura nan take, sai kuma ka ɗora mishi drip normal saline. In ka ɗora mishi shikenan zai samu relief insha Allah.
Amma mai sikila shi ba zai iya, ba za a yi treating ɗin ma kamar malaria ba irin in ya zo da crisis?
Eh, no, it depends. Zai zo da crisis. Za ka iya bashi ma antibiotic ko ba za ka iya bashi anti-malaria. In ka ga dama, ka gane, saboda they are prone to malaria parasite. What of in kai checking MP ka zo ka ga ba komai fa?
Tunda akwai rapid kit da ake amfani da shi na malaria ko dan wani dan abu haka da ake, akwai a chemist ko?
Malaria test.
Yawa, malaria kit. To mun ka dan ɗau jinin fa, an kawo set line, sai ka dan ɗau jinin ka danna, sai malaria kit ya nuna negative. Ka gane ko? Bayan ka ɗora shi anti malaria, kuma ka san wannan cunkoson, a ce wancan cunkoson da ke faruwa, jinin ne yake ɗaukan drugs din yake kaiwa wurin. In jinin bai iya ɗaukan drugs din ya kai wurin ba, akwai problem a wurin jiki, kuma sai ya sake developing din wani complication din.
So a matsayin na first aider, idan mutum ya bayar da diclofenac, ya sa drip din, in ya gama kawai sai ya gaya musu cewa kawai su wuce wurin.
Yawa, eh, yawa, in ka laga abin zai ragi ba, in ya ragu sai ka ba shawara, to ya kamata ya je asibiti. In a wurin da ke kamar nan Maraba suna da nearby lab, ka gane ko? Sannan kuma kai dai abin hotin, ka gane, a matsayin ka na specialized first aider ne, ka gane ma, oh, sorry, advanced first aider. Shi normal first aider shine wanda in za a yi accident ya dan goge, dan sa iodine da ba sauransu, ya ranta ba ce ku je asibiti. Amma kai advanced first aider shine wanda har ma yana iya treating, ma'ana yana zama kamar da where there is no doctor, sai zama shi ma yana iya treating. Ka gane? To saboda tunda advanced first aid kake yi, zai zama kan cewa ka san yadda za ka yi advising din shi ya je a gwada level na jinin shi. Ka gane? Sannan an baka darasi a makaranta, akwai abin da ke stable PCV. In ya gwada aka samu 28, 27, to you are happy, ba problem, sai ka dora shi akan blood tonics ɗinsa ya ci gaba da sha, ba matsala. Amma in ya zama below that, ya kai below 21, to dole ne sai an ƙara masa jini. Kun gane? In ya zama below 21 sai an ƙara masa jini, amma in ya zama above 21 ba dole sai an ƙara jini ba, sai a sa shi wannan. Except that to be in a safer side, sai ka ce to da Allah ka samu leda ɗaya leda jini. Matsalar shine ba za su iya ba. Ka gane? I'm telling you, ba za su iya ba. Most of the coincidentally wanda sikila yake samu shine talakawa ne. Ka gane? Out of ignorance. Masu ilimi, na taɓa ganin likita likita wai suna su likita da likita, kuma ɗansu yana da sikila. Ka gane ko? Kawai sun zo kawai sai su suna ta kallon junansu, ai suna jin haushin junansu, kowa yana jin kunya, because you cannot even introduce yourself, ka ce I'm Dr. Wani, kana faɗa za a ce habba habba. Ka gane? Ya aka yi ka riga ka sani. Ko da an samu love kill me, amma dai babun bai kai ga haka ba. Sai ka ce mishi a haba ustazu, ya aka yi aka yi haka. To yawanci za ga sukan zo da shi irin wani abu, amma ignorance. Yanzu ka zo ka ce a ƙara jini 12,000, ka gane, 12,000, ina ne za a samu jini a ƙara 12,000? Ko ma kana da wani wanda zai donating, in ka ce a ji a kawo, dole sai sun biya kuɗin jakar ko? Za su biya kuɗin jakar, za su biya kuɗin screening around 7,000, 6,000. Ka gane ai? To haka akwai problem.
Mala, ƙarin bayani akan abin wannan genotype dominant and recessive da heterozygous ne inda ya classify into three.
Eh, a no, mun yi magana ba kana bacci, shi yasa ko ga tashi.
Homozygote dominant, homozygous recessive da heterozygous.
Eh, no, Recessive in yayi dominating, in alal misali homozygous shine kan in slot ɗin ɗaya duk irin su ɗaya ne. Mana wannan kwansan kwanso ɗaya, tunda kwanso 23 ne ko? In kwanso, kowane kwanso ɗaya Ka gane ko?
Na.
In kwanso ɗaya a cikin 23 nan, tunda kwanso ɗaya in ya zama homozygous ne, duk iri ɗaya ne su kenan. Ka gane? Ma'ana in tall ne ya zama TT manya-manya. Ka gane? Amma in ya zama kan cewa T ɗaya babba, T karama ɗaya, ka gane? Saboda su kuma ya zama heterozygous, ma'ana mabambanta guda biyu kenan. Su ga su guda biyu, amma da wannan da wannan. Saboda haka za a ce heterozygous recessive. Ma'ana a cikin wannan slot ɗin ko me zai faru ba su iya nuna kansu ba, they are recessive. Ka gane? Sannan za a ce ma homozygous recessive ko homozygous dominant.
Dominant.
Saboda in suna ma homozygous shine kan cewa alal misali kamar yanzu nan, sorry, wannan wurin ba, wannan ba AA ba ne? Wannan AA ɗin, tunda AA ne, to sunansu homozygous, homozygous. Yawa, amma inda haka aka samu babbar A guda ɗaya, aka samu A karama guda haka, to wannan sunanta heterozygous.
Zygote, na'am.
An gane ai? Mana A ɗaya babba, A ɗaya karama. Saboda haka a nan idan aka samu, za a ce in wannan A ɗin ta danne wannan, to za a samu matsala, za a faɗa abin da za a faɗa. In wannan babbar ta danne wannan, za a faɗa abin da za a faɗa. Ka gane? Sai a ce to shikenan, a cikin su wannan AA, in manyan AA ne, sai a ce homozygous, ma'ana the same color of allele. Ka gane? Su ne iri ɗaya.
Babbar A, babbar A a cikin kwanso ɗaya.
Ko karamar A.
Ka gane ai? Yawa. Sannan kaga wannan homozygous ne, amma wannan heterozygous ne. Ka gane ba? Yawa. To ɓangaren recessive da dominance kuma shine yanayin yadda suka yi presented din kansu shine kawai. So presentation yake determining either recessive ne, either dominance.
Physical structure.
Sorry. Insha Allah ko da tambaya din kan mu karkare.
Malam, akwai a treatment ɗin nan.
Na'am.
A treatment ɗin nan za a iya amfani da irin su block ne?
Eh, za a yi amfani. Suna tafiya kan folic acid ma, ana ba su folic acid. Only folic acid ake ba su, ba ana ba su wai irin wannan maganin ƙarin jinin ferroton da waye ba a. Insha Allah. Me aka ce?
Wannan chromosome ɗin nan da chromatid, ka ce double stranded and single stranded. To da DNA ɗin da RNA, ka ce duk ɗaya ne kuma ga baki ɗaya ba bambanci. Yanzu ana bayani ne daga kamar to me bambanci wannan?
Heterozygote da
Ba heterozygote ba, ina ga ma ba wannan chromosome ɗin da chromatid da kuma RNA da kuma DNA.
Okay.
Idan an tashi ba shi chromosome da chromatid, kamar kawai waɗanda zai kama da ɗanye, wancan ne zama lokacin da ake rarraba ba shi a chromatid da ke lokacin da aka gama raba aka yi komai sunan shi chromosome. Ka gane? Lokacin da aka gama raba ya zama chromosome, kafin a gama rarrabawa ya zama chromatid. Saboda haka ya zama double stranded. Ma'ana an ce double stranded ba wani abu ne ba fa. Double ɗin, tunda double abu biyu kenan ko? Ai haka yake zuwa haka. Ka gane? Haka yake zuwa. Ka gane ai? Tunda mun ce 22 pair ne ko? Kaga wannan chromosome ɗaya ne, wannan chromosome ɗaya ne, wannan chromosome ɗaya ne, wannan chromosome ɗaya ne. To wannan shine 1, 2, 3, 4 har zuwa 22. Ka gane ko? In ka ɗauka wannan AA ne, to wannan A ɗin stand for this one, wannan A ɗin ta biyu stand for this one. So a cikin kwanso ɗaya. Ka gane? Chromosome. Ka gane ko? Saboda haka to tunda haka ne, idan ka ɗauka yadda ka gansu haka nan, akwai wanda ake samu ɗaya gajere ɗaya dogo, za ga ɗaya ya kare kamar a fragile X. Ka gane? Ɗaya ya kare. So saboda wannan shi ne ake ce mishi chromosome. In an zo raba a nan masu ake rabawa. In an tashi a wannan ɗin, ka gane ko? Akwai diploid, akwai haploid. Ka gane? Akwai mitosis, akwai meiosis. In nace mitosis shine kan cewa akwai bambanci. Kaga girman chimpanzee? Ka san chimpanzee ai?
Chimpanzee, eh, na.
To duk girman chimpanzee nashi guda huɗu ne. Duk girmansa, duk girman wannan biri da ake cewa biri ya kama da mutum, to shi guda huɗu yake da shi kawai. Wannan ɗin guda huɗu ne, 1, 2, 3, 4. Shikenan kawai. She has only four chromosome. Chromosome shine first one, su kuma sex determinant ɗaya ne. Saboda haka the remain three are the sex linked characters in chimpanzees. Ka gane ba? But in human being shine kan cewa ko in humans they are 23 in number. Ka gane ba? Kaga 1 kenan, 2, 3, 4, 5 haka har aje 22 da kuma na 23. Ba haka bane? To waɗannan suna ake cewa chromosome. Sannan su suna cikin wannan biyun suna kwanso ɗaya, wannan suna kwanso ɗaya, wannan suna kwanso ɗaya. So idan an tashi, ka gane, idan an tashi in a ciki ne, in za a kawo, ka gane ko, ita mata za ta kawo ita ma nata 23. Ka gane ai? Sannan shi miji shi ma zai kana shi 23. Ba ya zama 46 ba? To wani sun tashi sai a ce su yi undergoing meiosis. Meiosis ma'ana meiosis shine su yi undergoing din depletion, ma'ana su ragu. Malam.
A tankaɗe da tarairaya.
A'a, ba tankaɗe da tarairaya za a yi ba.
A matse kenan.
Ka gane ko?
Ba meiosis.
Ba ana cewa akwai ayan Qur'an da ke cewa ranar da zaka ga an zo da sama da ƙasa kamar yadda ake naɗe ƙasa da sammai, ka gane, kamar yadda ake naɗe takardu na littafi ba? Ka gane? Za a ce ka ɗayyar su jillilul kutubi.
Ka gane? Kamar ce kama bada'anakum awwala marran ta'udu, kamar yadda aka halice ku da farko haka dai. To za a zo da sama da ƙasa an naɗe su, amma asalin ƙasa ɗin ba haɗe take ba haka ko? Sai aka buɗa ta, ko ba gane ba? To let's assume that tunda haka ne, ai da babu wani ƙasai bakwai sammai bakwai, ko ba haka ba ne ba? Da ba ƙasai bakwai ba sammai bakwai, da ba ƙasar ma wannan ko an ce inna awwala baiti wudi'a lin-nasi ko lalladhi bi Bakkata mubaraka wa hudan lil alamin. An ce awwal baitin din ko ƙasar da aka ba zubarwa, ka gane? Aka zubarwa a ban ƙasa, an ce ƙasan Ka'aba ne ko? Sai aka ce kuma marƙamin Abu Abdullahi Hussein shi kuma ya gabace ta da shekara dubbai. Ka gane? Ma'ana ƙasan Karbala ta gabaci ƙasar Ka'aba da shekara dubbai a duniya kafin a zubar da Ka'aba. Ka gane ko? Amma bait wanda ya zama wudi'a lin-nasi shine kan cewa wanda wannan shine to Ka'aba ne. To tunda Ka'aba ne sun da aka zo kuma sauran sai aka zo aka dinga sa sauran ƙasa haka. Da aka sa ƙasar shine kan cewa a haɗe suke gaba ɗaya. Da babu wani ƙasa ta kaza, ƙasa ta kaza, ƙasa ta kaza. Da ba sama ta kaza, sama ta kaza, sama ta kaza. Ka gane ko? Shine yake cewa awalam yaral ladina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqan fafataqnahuma. Ka gane ko? Sai da shin wanda suka kafirta ba sa ganin kan cewa asalin sama da ƙasa, ka gane, sun kasance a haɗe ne haka. Ka gane? Fafataqnahuma. Sai ya kasance mun rarraba su, mun wawware su haka. Aka yi fatakin kenan. To in fataki ne shine mitosis. Ka gane? Rataki kuma shine meiosis. In na ce meiosis shine kan cewa idan ya zama kan cewa za a haɗa nuɗufa ta mutum, maman ya mutum za ta kawo guda 23, irin wannan guda 23. Sannan shi baban mutum sai ya kawo 23. In an kawo 23 sai Allah ta'ala ya fatakin su, ba ratakin su ba. Ka gane ai? Ma'ana fataki shine sai a matse su wuri guda sai su sake zama 23 a maimakon su zama 46. Kun gane ai? A maimakon su zama 46, tunda uwa 23 ta kawo. Abin da yasa dole ne sai an samu the same contribution. Babu zancen ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i bima faddalallahu ba'dhum 'ala ba'd wa bima anfaqu. Babu zancen wannan a wurin. Ka gane ai? Kada ka ce wani abu, ita uwa za ta ka 23 wannan slot, sannan uba zai ka 23. In suka zo suka haɗu shine a cikin cikin mutum ba a rataki, fataki yake, sai a matse su. In an matse su, wannan matsewar shine ake ce mishi meiosis, shine ake ce mishi haploid. Amma wanda sai kan psychology sun riga sun sani.
Wato za su shiga ciki ne.
Yawa, sai a yi haka, ana ce mishi meiosis. Haka meiosis. Ka gane? Shi wannan meiosis din shine kanca mana yanda su waɗannan abubuwan guda 23 na mace da 23 na mace za su haɗu gaba ɗaya, su haɗe junansu gaba ɗaya, sai su zama 23. A maimakon ba a nan babu law of mathematics ka ce mana wai 23 plus 23 is equal to 46. A sai dai ka ce 23 plus 23 is equal to 23.
Malam, na gane, kamar misali yanzu kuna ɗaya, biyu har zuwa 23. To wannan kowanne zai manna junan su, wannan ya shiga su ɓace su zama 20 da Kaga an samu mutum
Yawwa. Su zama an samu mutum ɗaya kenan.
An samu mutum ɗaya.
To amma ka sani a slot ɗin kowa a number sa zai zo. Ina ku kamar yadda aka yau mana da ukul unasin bi imamihim. Ka gane ko? Haka ne. To ko da haka ne za ku zo, kowa zai zo da imamin shi. Kowa zai zo, za a tashe ku faujan faujan ba. To tunda fauji ne za ku zo shikenan, amma mu ka sani an zo ba ruwanmu da Hausawa. Don wallahi haka zan yi. Allah ya sauke. A ba Allah ya sauke wasu. So saboda haka in sun zo nan, in an zo wajen haɗewar ba, a cikin ciki ne ake, cikin mahaifa ne ake haɗewa. In sun zo haɗewar, number one, Number one ɗin mata zai haɗu da number one ɗin mai gida ne, sai su haɗu wuri ɗaya.
Zai haɗu da number one.
Number two zai haɗu number two, number three zai haɗu number three, number four zai haɗu number four, number five zai haɗu number five. Ka gane ai? Saboda haka haka kowa ne zai wannan. So a cikin su kowa kuma irin nashi ne. Za a zo a ce ina masu kula da kama ta fuska, za su ce ga mu, maybe a number 10 suke. Shikenan sai zo, to kai ma mai kula ta fuska sai ku zo a number 10. Sai zo 10 da 10 su haɗu. In number 1 su ne masu kula da kalar jikin mutum, sai a ce ina masu kala zuwa, sai ce ga munan, to a number 1 suka faɗo, sai number 1 ya zo, sai number 1 ya faɗo, sai su haɗu gaba ɗaya wuri ɗaya su yi melting. Sannan in number 16 suka zo, shikenan shi kuma a tsawo ne, sai a ce okay tsawo. In hali ne hali, in murmushi ne murmushi, in dariya ne dariya, duk abin da ka sani dai kowa da irin nashi.
Sai ya dinga zuwa, wannan ya zo sai sa da wannan, wannan wani baya tsallaka ya je shiga na wani, ka gane ba? To wani baya tsallaka, tunda wani baya tsallaka ya shiga na wani, to inda wannan din yake shine akwai rigima tsaka a nan ne za a zo a ce to shikenan, za a yi karfa karfa. Sai wannan da ya zo zai haɗu da wannan, sai ce to kai ba ka san fa ni dogo ne, eh, ni ma ka san ai gajere ne, to ya kake gani? Sai ce kawai mu je a gaje a ni gajere zan fito. Sai dogo ya ce a dogo zai fito. To inda za a haifi dogon yaro, to sai a ce maka to ai dogon yaron shi ya dominating, sai a ce dominance kenan. In kuma gajere aka haifa, zai ce ai gajere shi dominating, tunda so ne yau in baki ne kuma matan fara ce, shi baki, sai a haifi baki kirin. Na ji wani yana ba da labarin cewa wai ka lalle wannan fa wai ya ga wata mai kyakkyawa haka, sai ka da lalle wannan ƴaƴanta za su yi kyau. Sai shi kuma wancan na gefe din wani sha'ira shi umun mutum ne, sai ya fashe da aka ce dan lafiya me kake da dariya? Ce Allah ya sa kuma mijin mummuna wata aura, ka je ka ga ana mai mummunan da. So in kuma na wannan ne, shi ma sai wannan shigo, wannan shigo, haka za a dinga yi, ka gane? In kuma da a cikin su biyun da suka yi melting, sai kasa fidda kamanni, aka kasa gane kamannin, shi ba uwar ba, shi ba uban ba, sai a ce to ya sun kasa fidda kamanni, dukkan su biyun sun kasa fidda kamanni. Sai kawai a ga yaron da a ce to wannan kuma ya biyo, an rasa dai wa ya biyo dai, ka gane? To saboda haka wannan shine a wannan din. To tunda haka ne, kaga wannan shi chromosome ne yake haɗuwa. To a jikin chromosome din, a nan jikin chromosome din shine double stranded, ɗaya ɗaya strand kenan, ɗaya ɗaya, kaga biyu ne aiko, tunda baya zuwa siri ɗaya haka, to ɗaya ne ɗaya ɗaya, sha ce double stranded, ka gane? To a nan kuma ake samun abin da ake cewa DNA. A nan din ne ake samu, a jikin wannan ake samun DNA. Ka gane? Shi DNA din asalin halittar mutum kenan. Shine DNA, asalin halittar mutum kenan. So a jikin wannan chromosome din ake samun DNA, ka gane? Sannan a jikin DNA ake samun gene, ka gane? Ka gane abin da ke nufi ai? Yawa, a jikin chromosome ake samun DNA. So a cikin DNA ake samun gene, ka gane? Shi kuma a gene din shine ba shi yake ɗauke da wannan guanine, ka gane, histidine da waya da sauransu, wasu guda huɗu, protein guda huɗu suke wannan. So a jikin wannan ne, to su ma anan su suke iskancin su, shine ake samun genetic disorders. Su ne suke samun matsaloli a ciki, sai a samu genetic disorder. Amma an ce an tunda a cikin wannan ake samun DNA, to shine sai a nan shi DNA din shine yake kowanne family suna da nasu DNA din su. Ma'ana kowanne family DNA baya zama iri ɗaya na kowa, ya bambanta. In kai wannan family ne, a cikin family ku ya kaya wannan abin DNA din ku yana jiki, ka gane? Wannan ma family su DNA din su yana jiki. So idan an zo an gwada, alal misali an ɗau gashin ka, in an je an gwada da gashi na, ko ma ya zai nan dan uwanka ne, to ni ba dan uwanka ba ne, saboda DNA din zai kare ka. Ma'ana kowane dan adam yana da DNA ɗinsa na wannan da sauransu. Shi yasa suke amfani da DNA wajen gano uban yaro. Kamar yanzu an ba misali an samu yarinya ta samu juna, amma kuma tana da multiple customers, sai a rasa waye a cikin su. Wannan ya ce ba shi ba ne, wannan ya ce ba shi ba ne, wannan ya ce ba shi ba ne, wannan ya ce ba shi ba ne ba. To an tashi sai a yi ƙoƙari sai a ɗauki DNA na yaro din. To an ɗau DNA na yaro din, ko me aka gada ma da abin da ake so, in ma jini na ɗaukan jinin ka, ka gane, sai a ɗau jinin yaron sai a gwada a gani. To a jiki din akwai a jikin cell din, a jikin cell din na blood cell din a jiki ai za a ga chromosome ai.
Tracing a jikin
Chromosome, right.
To in an ɗau chromosome din, a cikin chromosome za a ga DNA din ai. In a cikin DNA din sai nuna alal misali kaman AR, ka gane ko? To kai kuma a naka ma kwata kwata ba AR a jiki, sai a ce to ba kai ba ne ba, sai kawai an gama da kai, kai ba ruwanka. So duk za a duba sai an samu wanda a cikin su gaba ɗaya nuna AR, ka gane, za a iya gane.
Aka samu, to shi zai sa idan aka samu gene a ciki, to kuma sai a samu, ana iya samu kuma phenotype, physical structure.
Yawa, phenotype a waje ne za a gani
Ko fuskan zai fito, ko fuskan wa zai fito a wurin.
Yau eh, amma fuskan kuma is not determination, because fuskan determination hanzu akwai rigima tsakanin psychologists akan fuska. A culturally masu al'adu suna ganin kan cewa idan kana yi wa mutum ba'a, za ka yi haihuwar ɗa mai kama kaza. In alal misali in kare mai dogon baki ko kura yana zuwa wajen matarka mai ciki, za ta haifi yaro mai dogon baki. In ana kaza kaza, za ka haifi, duk da ga irin wannan maganganu din. To kaga akwai cultural belief ai, ka gane ai ko? Yawa.
Nan dai kamar
Sannan kuma zai iya zama mummuna mummuna, in ana ba da dan zaitun ko, sai yaron kuma ya zama kyakkyawa. Kaga an zo an ce dukkan samarin munana ne, kaga ba za a ce phenotype ɗinsu Sai a yi ta duba a kan cewa munin nawa ya kama da munin. To kuma bayan ta ci zaitun kuma ta haifi ɗa kyakkyawa.
Ana irin wannan ɗan zaitun da ake sarwa nan.
Eh, wannan sai a cikin wannan ba.
Ya wato mana shi DNA na yaro baya bai da dangantaka da uwar yaron?
Eh?
DNA na yaron da
Eh, zai ɗauka uwar, zai ɗau uwar, zai ɗau uban. Amma an tashi akwai wani features da ake iya picking wanda yake duk uban da yake da irin wannan feature ɗin to nashi ne. Kuma DNA duk duniya kowa mutum ɗaya yake da nashi. Ma'ana ba a samun wani DNA wani. Kin gane? Ma'ana wani baya ɗaukan DNA wani. In kaga ka ɗau naka, to ɗanka ne. Zai ce a wajen baban shi ya ɗauka. Saboda haka shikenan, kuma daman shine suspect. Tunda shine suspect, kaga shikenan ba za a ce a to ai a yanzu mun canja ubanka ne. Ai ba ruwan ubanka, ubanka ba yana suspect ai, kai ne kake zama suspect. To shikenan sai a yi, ma'ana a yi eradicating. Nake da test ɗin is 100,000 ake yi da logistic 60,000, 160,000.
Ba za a yi shi a Najeriya ba.
Eh, ana ya private lab kamar Gwarinpa ana yi da kuma kwa wasu
Wato da kuɗin wannan, ai wani saurayin ma guduwa zai yi. Wani saurayin ma guduwa zai yi.
Kafi ka irin wannan akwai za ku ture.
Wani saurayi ne da Shi
Amma misalin da suka ba yaran cikin wanda ba ana zargin kafin a nomo wannan wani ai gwalla guduwa zai yi. Dama
A to ai wiseness ma shine, amma wani ma wani zaka yi claiming ma sai kawai wani accepting. Sannan wani ma san da wani DNA da wani RNA. A wani bai san ma so da DNA test ba. A Najeriya ɗin ma an bar da wannan shekarar, last year da this year ban su ba na jin ana yi. A Lagos ma ba su da shi. Sai da a ɗan sample ɗin a kai Ingila a yi a dawo da result ɗin. To amma daga baya da yake yanzu ka san yawanci private suna ƙoƙarin improving ɗin services ɗinsu. Kuma yawanci akwai wannan ma ya kira ne ya ce mun da Allah ana DNA. To damuwan kuma rigima shine su kuma alkali zai ce bai da ba sai government hospital. Because zai ce government hospital very rare su manipulating the result. Amma kuma private lab za su iya manipulating the result.
Chromosome DNA.
To kaga wannan rigiman kenan, amma kuma government ba ta iya yi. So kaga dole an dinga hawa sama ana faɗuwa kenan.
Wani ina da wata tambaya, kuma misali a ce ni blood group ina O ne, sai matata a misali A, A plus, ni O group, O plus. So in aka samu haihuwa, yaron za a iya samun shi da A ne koko dai koko dai?
To za a iya tura, zai iya manta da kai ma ya je ɗauna mama, ko ya manta da shi ya ɗauna ka. To ba dole ne shi
Ba dole.
Zai iya ɗaukan
Mafi yawa yana
Kuma ya zo duka ma ba
ba wani ba, eh.
Ɗaukan nan uwar ko?
A'a, babu zancen wani abu a ciki. Kawai
A blood group ba cika gado ba.
Ka gane?
Ba inheritance.
Depends upon wanda ya ga dama ya ɗauka. In Allah ta'ala ya so shirya maka ya ɗauna ka, ya ɗauna ka. In ya shirya naka ya ɗauka, shi kenan. Amma ba dole a ce wai sai ya ɗauna ka ya ɗauna ta ba, ko sai ya ɗau yawa, eh.
A DNA ne ake gado, kaji ba? DNA shi ne ake gada. Yawwa, amma blood group ba gadansa.
Wasu blood group din za ka ga
Eh, shi ne abin da ke nufi, za ta yi watsarwa gaba ɗaya ta yi wannan.
Shine.
Shi dai kawai naturally shi ne abin da baya canjawa a rayuwa.
DNA da
Yawwa, baya canjawa. Kamar in kana da gene, in wannan gene ɗin shi haka yake, to gene ɗinsa yana nan har abada, ba mai canja masa. Sannan kuma bayan wannan akwai blood group. In kana da blood group A, har abada blood group A ne haka mutu. Sannan kuma mace ko namiji ne, ba dama ka canja ka ce a yanzu na son zama mace ko na son zama namiji. Ba zai yiwu ba.
Amma a misali a ce muna da shi mabambanta, kamar ni O, ita A. So amma shi zai iya samun AB ko dai dai?
Kamar ya? No, it's God that determine the blood group, it's not the parents. Simple. Allah ta'ala ne yake determine ɗin blood group na mutane, ba wai parents ba.
Ashe baka gane ba kenan.
Parents.
Amma parents, in an samu predisposition na parents, ba wani abu ba ne, it's common. Amma ABO blood group ana inheriting ɗinsa?
Ko ba a
A yawa, Allah ta'ala shi ke determine ɗin wani blood group zai
Zai ba ta.
Ka ji bayani. Malam, wato Ni na akwai wannan da kai mai bayani ɗaya cas na fahimce shi, amma har yanzu wannan ban fahimce shi ba.
Ina ganin that is all.
Da dai kai min a sama sama.
Why faɗi faɗi mai
Eh, wannan batun RBC ɗin nan.
Eh, mai RBC ya same shi?
RBC nan yanda kai maganan yanda yake supplying a cikin vein ɗin nan.
Magana RBC ba.
Kai magana cewar yana ɗauke da
640 hemoglobin.
Hemoglobin. Yawwa, to hemoglobin ne, ni kuma na ɗauka oxygen molecule kace, ashe hemoglobin kace.
To yanzu kana ba da amsa da
Yanzu na gane, yanzu na gane. Shikenan. Na ɗauka duka abinan ne ai oxygen molecule ne, shi sa na diriri ce.
A ba ruwansa, ba ruwansa, those hemoglobin.
Na gane, na gane.
640. Shi hemoglobin ne guda ɗaya ke ɗaukan 4 oxygen molecule.
Ok, na gane yanzu.
Ba ka wato. Insha Allah, so kun gane ba, treatment ne shikenan kawai. Role ɗinka na first aider, ka sa mishi IV fluid, Ka bashi injection na pain, in ya samu relief shikenan. Amma ka tabbata in zai yiwu a san stable PCV din shi, in kuma ba zai baka encourage din shi ya je asibiti domin ya samu yawa na abu. An gane ai. Sannan kuma ya da shan magungunansa na ƙarin jini da magungunansa na rage zafin ciwo. Ana ba shawara, irin pain relief nan. Yawanci akan tura su gida suna kan akwai what is it called, wannan drugs da ake sha, Paludrine, wanda ake sha sati-sati ɗin nan, akan ba su saboda malaria. Sannan suna ɓoye kansu a cikin gidan sauro, kada su bar sauro ya cije su. An gane ko? Sannan haka, sannan bayan wannan kuma suna shan magungunan su akan kari, suna shan pain relief ɗinsu, suna shan blood tonics su. Sannan kuma bayan wannan, daga sun ji alamun sign na malaria, su tabbata sun je an yi investigating domin a yi treatment da wuri. Sannan daga sun ji dan ciwo wanda suka ga da not comfortable with it, su yi reporting, ka gane, to nearby health center domin a taimaka musu. That the only thing. An yi haka ya wadatar insha Allah, tunda already ya riga ya faru sikila din, bayan da za mu can't stop. Ina ganin shi kenan ko? So sannan kuma in genetic counseling ne, ba sai na faɗa ba, kawai kowa ya san genotype ɗinsa kuma ya je ya san wanda zai aura. Kar ka je ka aure mai, ka je ka aure kai carrier, ita carrier, sannan ku je ku haifo mai sikila, kaga akwai problem. Eh, thank God an ce wai northerners wai yawancin su ba a samun mai sikila a cikin su, to amma yanzu gaskiya abin yana nema ya zama ruwan dare. Yawanci a ga yawanci ko ina ma akan samu wannan.
Malam, kenan su ba sa zuwa ga case na Su masu sikila.
Suwaye? Su zo da ulcer kuma? Gaskiya ban taɓa gani. Ban taɓa ganin patient mai ulcer ba, ai mai sikila yana da ulcer ba. Abin nan san yana zuwa da shi, yana zuwa da wannan vaso-occlusive crisis, yana zuwa da anemia, shortage of blood, sannan yana zuwa da Eh, shine crisis ɗin.
body pain.
Za a gansu kana kallon mai duk mai sikila, za ga yana ɗingishi, ma'ana kafarsa ɗaya tana shortening akan wata Saboda necrosis nan ɗin shi, nan ɗin wannan ɗin shi yana mutuwa, yana bushewa.
Lipidinoclisis.
Yawanci wasu ya musu surgery ma, an gyara musu, an musu kwankwaso na roba, yawanci wasu akan musu. Sannan bayan wannan kuma sai suna zuwa da ulcer. In sun ji ciwo a nan, a cikin nan ɗinsu, kafin nan ɗinsu, shin ɗinsu, in sun ji ciwo, to yawanci yakan yi ta ci gaba, yana ta ci, yana ta ci, yana ta ci.
Ana kamar mai daji.
Yawa, kamar wanda suke ci daji ba, amma a ce mishi chronic leg ulcer, saboda because matsalar shine, kin san in wannan cunkushewar ta jini baya supplying zuwa wurin ba, to wound din baya healing. To sai su je, dole sai sun je sun samu akwai plastic surgeon, ma'ana likita wanda yake yin kwaskwarima na jiki. An yi dabara da za a musu a gyaggyara musu wurin, sai a musu kwaskwarima na kafa ne.
Chronic leg ulcer ai yakan zo wurin mai diabetes ma yi.
Sosai.
Mai diabetes yana iya samu.
Sosai.
Eh mana, mai diabetes yana mutane da yawa suna samu ai. Eh, amma da yawanci shi yana zuwa da, to mu ce leg ulcer. Yau ya zama kan cewa yana da breaking. In an ce ulcer shine break na skin. An gane, yana samu break na skin. In skin din ya breaking, shi kenan sai ya zama wannan. Sai ya zama ko ciwon yana wannan. Ki ce ciwon ya iya warke. To amma matsalar shine saboda ba a samun enough blood supply na wurin, insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Tambaya ne?
Salli ala Muhammad.
Wannan squeezing, squeezing. Ke ce mene?
Yau malam, kamar masu carrier ɗin su ba sa fama da wani ciwon haka?
Masu carrier ba sa nuna sign and symptoms har su mutu. They are okay. They are okay, ba wani problem. Just like me and you, su ne carriers. Su suna ɗauke da sinadarin wannan ɗin, amma ba wani problem. Ba sikila ɗin. Ba su nuna sign and symptoms har abada. So,
Akwai wata ƙawa ta ce lokacin muna makaranta. At times gaskiya tana fama da wannan pain ɗin, za ta zo makaranta lafiya lau ma ciwon zai iya kama ta, sai dai a mai da ita gida. Amma ta ce wai da ta je asibiti aka yi mata test, sai aka ce wai ita carrier ce.
Ƙarya take yi, she sickler. Sickler ne, tana no, because it's a chronicity.
Tana
Tana denying ɗin condition.
Ciwon, eh, gaskiya.
But she sickler. Babu littafi da ya nuna a duniya kan cewa carrier yana samun ciwo. Ba ya samun.
Wai AA yana yawan ciwo ma fiye da carrier.
Eh, to wannan maybe mai sikila ne ke talla.
Lalle.
Amma dai ba haka ba. To ina ruwan shi ma da wannan ai.
Shine ai.
Eh, ba ruwan shi da batun rashin lafiya ai.
You are free. Shine ai.
A ina ga ko suna nufin malaria ne.
Ba zai wani ciwo ba har abada related to sickler ba.
Ba zai related ba wannan ba. Eh, in genotype ɗin kai A ne, AA ne.
You are free Shine ai.
Ma'ana kai you are free man. In dai a rashin lafiyar sikila da you are free.
To kaga ina za a samu?
Nufi na kamar an ce su masu wannan SS ɗin kamar ba sa malaria ko?
Yanzu kana magana wani
A ci gidan kwaye sai dai ba kai ba. Dan goge mana da goge mana da Allah.
To ashe ba.
Ya na kare je zo zan yi cross ne.
Ni na ɗauka ai ba sa malaria.
Wani zai iya zama.
Jahilcin da suka
Aka ce wai wai ba sa malaria.
Ga wani magana ya ce
Abinda suka jahilta akan wannan, idan aka ce mutum na da wannan
Kana jefa shi a cikin wannan ɗin isma.
Amma ba matsala bane ba, za ka yi handle in case ɗinka ba shi kenan ba. Idan mutum zai iya handle in case ɗin shi, azan misali kamar haka. Kaga AA ba. To AA AA na ba shi kenan ba? Me alaƙar wannan da wannan?
Babu.
Babu alaƙa ne. Ni ban ga wani magana wani rashin lafiya.
Normal, normal.
To normal normal.
Normal normal ne.
Shine.
So babu wani alaƙa nasu na, what is it called? So kaga wannan AS, wannan AA, wannan AS, kaddara. Kaga haka? Kaga wannan shikenan, wannan AA, wannan AS. Kaga wannan kenan. To kaga carrier ɗin ɗaya ne. Amma dai carrier za ka sa. Wannan AS, wannan AS, kaga an yi haka, kaga AA. Yaron farko AA. Yaron na biyu yana da
Kun ji tambayar ki.
Kaga na uku yana da sikila, na huɗu, na uku yana da sikila, na huɗu yana da wannan. Za ka iya crossing ka sa shi gaba ka zai iya huɗu.
Amma su malam, kamar masu AS suna da wani ɗan challenge haka.
Na mene?
Kamar irin ɓangaren su ba su ko wani ko makamantansu haka.
Shi mene?
Ba su da wani challenge dangane da ita sikila ɗin, kamar su nan da samun wani ciwo haka.
Masu me?
Masu AS.
Masu AS babu wani problem ai.
Malam, dole sai a zo na hudun nan za a samu SS ne ko? Don su
Wannan kenan. Kaga wannan haka. Kaga AA. So shi kenan ya zama wannan. So kaga wannan A ɗin will go for the second A, first A, which is AA. Kaga wannan A ɗin zai zo with second S. Kaga AS.
Da ɗana uku kenan ko na huɗu?
No, na uku, huɗu kenan.
Na huɗu, ok.
Kaga wannan A ɗin ba, wannan A ɗin zai je ga first A. Ka gane? Zai zama AA. Kaga wannan S ɗin za ta je second S.
SS an samu Sikila.
Kaga ya zama SS. So 1 2 3 4.
Kare.
1 2 3 4. 1 2 3 4.
Kaga ɗana huɗu ya zama mai sikila kenan.
A zama mai sikila.
So wannan shine suke cewa Wannan shine first filial generation, ma'ana first four children.
Za ka kiyaye.
An gane? Suna ta F1 suke ce mishi filial generation, first filial generation, first filial generation. Sannan su kuma waɗannan sun zo su ma yi cross sun zama second filial generation, so F2, sannan F3, F4.
Bari mutum ya wannan abu akwai karatu a cikin gunnan.
Yawanci mutane بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كل وليك الحجة بن الحسن صلوات عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك ورحمته وحياة طويلة برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين.